Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel tamu mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan wani sabon platform legit wanda ya fito, wanda ana samun kuɗi da shi sosai da sosai. Domin ni kaina ina amfani da wannan platform ɗin, domin legit ne platform ɗin. Idan ka yi rijista da su, za su baka wato welcome bonus ₦700. Sannan kuma duk wanda ka yi referral akwai commission, ya danganta da yanayin kuɗin da ya saka. Idan wato 10,000 ya sa, akwai commission da za a baka. Idan ma 5,000 ne ko 3,000, ya danganta da yanayin kuɗin da ya yi investing. Ta hanyar yin inviting za ka samu kuɗi da sosai da sosai, ko da ace baka saka kuɗi ba. Amma idan ka sa kuɗi, za ka fi samun kuɗi da wannan platform ɗin. Wanda misali, idan misali ka investing na 3K, in ka saka 3K, wanda kullum 300 za ta dinga dawo maka. To kaga da ka saka 3K, za ka iya withdrawing ta hanyar wato yin amfani da wannan 300 da za su baka bayan ka yi investing na 3K. In ka yi 3K, wato in ka yi investing, za su baka 300. Kaga in ka da 300 nan da wannan 700 ɗin ta welcome bonus, kai tsaye take a wurin ma za ka samu 1,000. To insha Allahu, wanda muna fatan za a samu riba da wannan platform ɗin. Da haka, domin ganin yadda tsarin platform ɗin yake, sai ka gyara zama domin ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar nan ta subscribe ba, ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da shi. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Kamar yadda muka saba, zan bar muku link a description, wanda da wannan link ɗin za ka yi amfani domin ka je ka yi wato yi amfani da shi domin ka yi rijista. To idan ka zo wajen yin rijista, nan gurin za ka zo ka saka number wayar ka wadda za ka yi rijista da ita. Nan gurin kuma za ka zo ka kwafi wannan lambobin guda wato huɗu wanda kake gani kamar yadda kuke gani a nan gurin. Sai ka zo ka yi amfani da su ta hanyar wato rubuta su kamar haka, kamar yadda kuke gani, 8954. To a nan gurin sai ka zo ka yi creating wato password guda shida wanda za ka dinga amfani da su, ko password guda shida ko sama da haka, za ka zo ka maimaita a nan gurin. Da zarar ka gama maimaita, kawai za ka danna rijista, kai tsaye za ka yi rijista successful. To ni already na riga da na yi rijista da su. To don haka yanzu zan je domin na wato yi wato login a normal account ɗina. Kamar yadda kuke gani, ga nan a wajen login. To yanzu zan zo wato in saka wato number waya na wanda nake amfani da ita wajen yin rijista, sai in zo in saka ta domin na yi login. Kamar yadda kuke gani, gashi na saka ta, sai in saka password ɗina. Bayan na saka password ɗina, sai in danna nan gurin inda aka rubuta login, sai in ɗan jira. Kamar yadda kuke gani, wannan shine normal cikin account ɗina. Za ku samu cewa ga balance ɗina nan, ina da 10,950. To wannan kuɗin kuma na same su ne a cikin wannan platform ɗin. To yanzu wanda kuma wannan kuɗi da kuke gani, na yi amfani da hanyar inviting ne. Ta hanyar inviting na samu wannan kuɗin, wanda a jiya jiyan nan na samu wannan kuɗin. Da haka yanzu wato idan ka shigo cikin nan gurin, misali za ga cewa nan gurin ga wajen investing. Gashi nan, misali idan ka saka 3,000, zan yi amfani da 3,000. Yanzu misali in ka saka 3,000, ka ga wato duk bayan kwana ɗaya, duk kowane 24 hours, 3,000 za ta dawo maka. Sannan kuma wato a cikin kwana 90 za ka samu ₦27,000 ta hanyar amfani da 3,000 kawai. Sannan kuma ga na 5,000 nan, wanda shi kuma duk bayan wato kwana ɗaya ₦550 za ta dama. Sannan kuma ga na 10,000 nan, duk bayan wato kwana ɗaya ₦1,200 za ta dawo maka, wanda ka kullum za ka yi withdrawing a cikin wannan na 10,000. Idan za ka saka, misali ka saka wannan na 10,000, kullum za ka cire 1,200, kana samu a take a gurin za ka cire kuɗinka ba tare da matsala ba. Misali idan za ka saka wannan na 3,000, misali idan ka danna kamar haka, kamar yadda kuke gani, za ka zo nan gurin inda aka rubuta wajen buy now, sai ka danna shi. To idan ka danna shi, kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce maka wato ga hanyoyi nan guda biyu wanda za ka yi amfani da su. Misali bara mu yi amfani da gateway one. Idan muka danna shi, za ku ga ya wuce, za mu wuce kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan gurin. To sai ka zo nan gurin, sai ka shiga wajen wato pay with transfer. In kuma za ka yi amfani da ATM, sai ka yi amfani da ATM a nan gurin. To misali mu za mu yi amfani da wannan. To nan gurin za ka zo ka yi copy account number a nan gurin kenan. Nan ga sunan bankin, sannan kuma ga username nan. To bayan ka gama transfer, normal transfer kamar yadda kake transfer a wayarka, Sai ka zo ka danna wajen confirm payment ɗin nan, kai tsaye za su saka maka kuɗinka a cikin account ɗinka ba tare da matsala ba. Sannan kuma idan ka yi amfani da gateway to nan gurin kenan, misali in ka danna nan gurin, za ka ɗan jira domin ya wuce. To idan ka ɗan jira zai wuce maka domin ka je domin ka yi abun nan. Gashi nan kamar yadda kuke gaya maka suna baka bayanai, sai ka tsaya ka lura. Shi ma kamar yadda kuke gani, za ka zo ka yi copy ne, sai ka je ka yi transfer kamar wancan. To ka ga kawai da zarar ka riga da ka yi abun nan, za ka yi investing lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Da zarar ka sa kuɗinka, kawai za ka je ka yi investing. Sannan idan ka yi nan wajen, wato za ka cewa ga yanayin tsarin investing ɗin, wato yadda yake dawowa. Duk bayan ƙarfe 12, wato return ɗinka zai dawo, investing return ɗinka zai dawo, ma'ana kuɗin da ka saka wato zai dawo. Misali in 3,000 ka saka, duk bayan ƙarfe 12 na rana, wato wannan ₦300 za ta dawo maka. Sannan idan ka zo nan, kamar yadda kuke gani, za ku samu cewa ina da wato referral income guda ɗaya. Idan ka zo wajen nan wajen referral program, za ka samu cewa ga inda za ka yi copy link naka domin ka yi amfani da shi wajen gayyata mutane. Idan ka yi copy nashi kamar haka, sannan misali in ka fito nan, in ka shigo wajen referral income, misali za ka samu cewa gashi nan wato na yi referral ɗin wato wani, gashi nan kamar yadda kuke gani ina da referral guda ɗaya. To za ka samu kuɗi sosai ta hanyar yin referral, wanda za ka samu kuɗi sosai da sosai ta hanyar yin referral. Sannan kuma misali idan ka zo nan wajen, akwai wajen nan gurin za ka danna domin ka yi downloading application ɗin nasu domin ka sauke shi a kan wayarka. Domin idan za ka shiga cikin sa ba dole sai ka je ka nemi link ba ko ka yi amfani da browser. Sannan kuma nan gurin idan ka zo nan wajen withdrawing, misali idan ka zo wajen withdraw, gashi nan wajen withdraw now kamar yadda kuke gani. To misali idan ka yi nan back, akwai inda za ka zo domin ka saita wato wajen withdrawing naka domin ka dinga withdrawing lafiya lau ba tare da wata matsala ba. To idan ka zo nan gurin, za ka zo wajen my bank, wato inda za ka saka wato bayanan bankin ka. Misali nan gurin za ka zo ka rubuta account number, account name ɗinka, wato sunan wato wannan account ɗin naka wanda kake amfani da shi, username ɗin naka kenan. Kamar yadda kuke gani, ga username da nake amfani da shi a banki na. Sannan kuma sai in zo in zaɓi wane banki nake amfani da shi. Gashi na sa Access Bank. To a nan sai in zo in saka account number ɗina. Ka tabbatar da cewa ka saka wannan bayanan daidai, kawai sai ka danna submit. Kamar yadda kuke gani, already mun riga da mun saita komai da komai. To yanzu misali idan kana so ka yi withdrawing, misali in kana so ka yi withdrawing nan da nan za ka yi withdrawing lafiya lau. To a nan gurin za ka zo wato nan gurin inda aka rubuta wato withdraw. Idan ka zo wajen withdraw, za ka danna wajen withdraw now. Za ka samu cewa gashi nan suna gaya maka cewa gashi nan wato minimum withdrawing ₦1,000 ne. Idan dai kana da 1,000 a cikin account ɗinka, kai tsaye za ka iya withdrawing ɗinta lafiya lau. Sannan kuma zai shigo maka cikin account ɗinka ne a cikin minti 5, nan da nan shaf shaf zai shigo cikin account ɗinka a cikin abin da bai wuce minti 5 ba. Sannan kuma babu wani charges ko kuma wato withdrawing fee da ake biya, free za ka yi withdrawing ko da nawa ne. Misali idan ina son in yi withdrawing ɗin wannan amount ɗin, misali in rubuta kamar haka. Kamar yadda kuke gani, na riga da na rubuta. To misali sai in danna withdraw now. Za ka samu cewa gashi nan sun ce mun withdrawing successful, gashi nan yana wato processing. To nan da 'yan wasu mintuna kai tsaye zai yi arriving a cikin account ɗina, ma'ana zai sauka a cikin account ɗina. Shaf shaf in dai misali ka yi apply na withdraw, nan da nan zai zo cikin account ɗinka. Za ka samu cewa yanzu ga account ɗina ya koma zero, gashi nan babu wato komai, babu komai a ciki. Sannan kuma idan kana da wata matsala, za ka iya zuwa nan gurin. Misali in ka dawo nan gurin, ga wajen customer service nan. Idan kana da wata matsala wadda ta danganci wannan platform ɗin, ko ka sa kuɗi ba har yanzu ba a yi maka wato alert ba, ba su shigo cikin account ɗinka ba, za ka iya zuwa ka yi reporting ɗin duk wata matsalar ka a zuwa cikin wato customer service. Sannan suna da ɓangaren wato wajen wato personal information ɗinka wanda za ka je ka caccanza wasu abubuwa wanda kake da buƙata.
Yanzu kamar yadda kuke gani, misali bara in je in duba in ga ko da a ce wato kuɗin sun dira a cikin account ɗina. Misali na koma wajen withdraw, kamar yadda kuke gani, gashi nan already kuɗin sun riga da sun yi arriving. To yanzu misali bara in je na duba cikin account. Kamar yadda kuke gani, idan ka duba nan wajen message, za ka ga cewa ga kuɗina nan, wato just now gashi nan sun turo min da credit, na samu 10,900 da naira 50. Gashi nan successfully sun dira a cikin account ɗina. To withdrawing, ana withdrawing ne sharp sharp a cikin wannan platform ɗin. Nan da nan za ka yi withdrawing kuma withdrawing ɗin ya dira a cikin account ɗinka. Da haka sai ka wato idan za ka fara, sai ka yi wato researching, ka ga wato ka duba shi sosai da kyau, sannan kuma ka san ko wato nawa za ka saka. Domin harkar platform, ka san daman yanayin yadda tsarin yake, ana cin riba, sannan kuma wataran za ka iya faɗuwa da harkar platform. Da haka wato sai ka tsaya ka yi taka tsantsan domin ka yi wato researching da kanka, ka tabbatar da cewa wato ka saka kuɗinka ne da ra'ayinka, ko ba wai dan na yi bidiyo a kai ne wai ka saka kuɗinka ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mun alamar like. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.